E, ita ba fa kalar su waccan bace, kuma ba tsarin su waccan bace, ba fa kalar su waccan bace, haka ba tsarin su waccan bace ba. A'a, a'a, ki bani gata, ki so ni, sannan ki damƙe alƙawari. Ni na ji an ce da so yana san iyar faɗa a gari, akan ki ɓangare.
Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci mai albarka, wacce ta shahara wajen lalubo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood, labarin abin ban al'ajabi, abin ban dariya, wani sa'in kuwa har ma abin ban mamaki. Yau muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararriyar jarumar nan ta masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe. Yayin da muka hango wani bidiyo nata yana trending a social media, yayin da mutane da dama suke ɗora shi har suka Allah wadai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara ƙoƙarin danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararriyar jarumar ta masana'antar Kannywood, wanda yanzu haka muke ganin cewa babu sama da ita ɓangaren shahara, haka zalika ɓangaren ɗaukaka. Ko da labari ne idan har ka yi akan Momee Gombe, babu shakka za ka ga ana jin shi, ana kuma so a saurare. Haka zalika ko da fim ne idan dai ya kasance babu Momee Gombe, za ga mutane ba sa son kallon, haka zalika ba sa son sauraren shi. Yau muna ɗauke da labarin ne akan Momee Gombe ba don komai ba sai don wani bidiyo da muka ga yana yawo, kamar yadda kuma kuka gan shi a baya. Yayin da wani yake shafa mata hoda, haka zalika yana mata makeup irin dai na wajen location. Duba da yanayin dama mutane sun daɗe suna raɗe-raɗin cewa masana'antar ta Kannywood akwai ƙalubale da yawa a cikinta. Haka zalika akwai abubuwa waɗanda ake yi ba na daidai ba. To shine kuma wannan bidiyo ya bayyana yanzu haka har mutane suka haushi da magana. Yanzu haka wannan bidiyo shine yake trending kuma shine ake magana a kansa. Dangane da yanayin yadda aka ga jarumar Momee Gombe wani ya mata kwalliya. Yayin da ake sa ran a ga mace ‘yar uwarta ta mata kwalliya, sai kuma aka ga namiji ya mata kwalliya, ko kuma ma a ce da kanta take kwalliya. Duba da yanayin kwalliya ce wacce ba lallai ba ne inda kanta za ta yi kwalliyar ta kyau, sai dai idan dole ne wani ne ya mata. To sai kuma ya kasance a ce namiji ne ya mata ba mace ba. To wannan al'amari ne waɗanda mutane suke ganin kamar bai daidai ba, kuma zargin da ake yi akan masana'antar ta Kannywood zai iya zama gaskiya. Duba da yanayin dama ana cewa masana'antar Kannywood babu tarbiyya a cikinta, haka zalika ba sa tsaftace ayyukansu. To amma ba wai ni ina ƙalubalantar hakan ba ne, wannan al'amari ba wai yanzu aka fara ba, al'amari ne wanda ya samo asali na namiji wa mace kwalliya a wajen location ba wani abu ba ne. Duba da yanayin cewa idan ka ga shi kanshi wanda yake mata kwalliyar ba wai so yake ba kuma buƙata yake ga ya taɓa ta ba, duba da cewa addinin mu dama ya mana hani da mu taɓa matar da ba muharramar mu ba. To su kansu suna kiyaye wannan dokoki, duba da yanayin cewa abin ya samo asali ne ba tun yanzu ba, kamar yadda na gaya muku a baya ɗin. Tunda dai abu ne wanda ake yin a tsare komai, kuma duk wani shirin fim da za a yi yana kamawa ne da sai an tsara abin da za a yi, kuma sai an tabbatar da abin da za a yi abu ne mai kyau wanda mutane ba za su ƙalubalance shi ba. To duba da hakan ne muke ganin cewa kamar ba laifi ba ne, sai dai kuma wasu mutanen suna cewa laifi ne, duba da yanayin comment ɗin ma da aka yi a ƙasan bidiyon. Za ka ga cewa kuma ka tabbatar cewa babu shakka waɗanda suke tsokaci suna Allah wadai da al'amarin, waɗanda suke cewa Allah ya son barka da al'amarin ba su da yawa akan waɗanda suke cewa Allah wadai. Waɗanda suke cewa Allah wadai sun fi yawa, duba da yanayin jarumar ta shahara a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai kuma aka hango wannan bidiyo nata yana yawo, duba da yanayin namiji ne yake mata kwalliyar ba mace ba. To wannan abu ya tunzura masoyanta waɗansu daga ciki da dama, saboda in kana son mutum kana son shi ne da zuciya, kuma kana son shi ne tsakani da Allah, har ko da mutuwa za ka yi za ka iya yi a kansa. To wannan al'amari ne ya zo yana ba su haushi. Waɗansu kuma mutanen suke cewa to ai mun fahimci abin kuma mun sani ba da biyu ake wannan kwalliya ba. Ana yin ta ne dangane da laruri, bisa babu macen da ta iya makeup ɗin dole sai namijin, duba da yanayin cewa shi ƙila karantar al'amarin yayi. To wannan dai kenan irin tsokacin da ake ta samu kenan a dangane da wannan bidiyo, kamar yadda na saka muku shi a farko. Sai ku ci gaba da kasancewa a cikin tashar ta mai inganci, ita kaɗai ce ta ɗaura ɗamara kuma ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Sai ku ci gaba da danna mana subscribers gami da danna mana ƙararrawar sanarwa, ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da yi mana comment. Muna godiya a gare ku masoyanmu na yau da kullum. Allah ya bar mu tare. Ku ci gaba da tiri-tiri da wannan tasha ta mai inganci. Mun gode.